A'a. Kai. Kai gaba ɗaya ka samu lafiya.
Kai, amma ba ka da hankali wallahi.
Ka samu lafiya.
Haɓa da Allah. Kawai ina cikin nishaɗi baka san a halin da nake ciki ba za ka zo ka datsa nan. Amma ba ka da hankali. Kawai baka san halin da nake ciki ba. Kawai ka zo ka razana ni. Saboda kai mahaukaci ne.
Kai ai ni da labari ma na zo ma.
To,
Na ga mutanen nan su gaba ɗaya yanzu sun rikita gari, yawa suke da kayan kiɗa a cikin gari ana ta kiɗe-kiɗe.
su
A masu gajerin hula. Wallahi kuwa.
wala ba ka da hankali. Allah ban san yayaya ba ne kai sai. To ai wannan abin da kaga ana yi ba komai ba ne. Ai tsorita ne da firgici ya saka su. Kana jin wallahi fita ɗaya. Wallahi.
Kaga ni fa abin ma tun da na ga ka san kwanaki na ga mota an fito da ita da sifiku sun kai 10.
Kai. Eh.
Yanzu kuma na ga an koma guda biyu. Na ce an fara ribas kenan.
To jibi kuma za ka ga babu ko ɗaya.
Ba motar ma.
To wannan kaɗan daga cikin yaƙin kwamanda kenan. Shi yasa aka ce ma yaƙi inda kwamanda to yaƙin ya kan kama. Ai mu wannan tafiya ta gobe ta Allah ce. Duk mai mana gori wai ba mu san me muke ba mun ce gobe ta Allah ce, ya je ya duba tarihi, ya je ya ta waye. To ai duk wanda gobe tana da ƙarshe ne.
Babu.
A gobe ai kiyama ta zo ƙarshen ta ko?
Ai mai sama ne kaɗai san ƙarshen ta.
To shi yasa muka ce gobe ta Allah ne saboda masanin cikin ta shine Allah.
Gaskiya.
To mu kuma yi muka bar wa al'amari. To amma da yake babu tauhidi, ake fassara magana da wata manufa. Kuma ai mu muke da abun a faɗa a ƙasa. In ka duba jihar ɗaya take. Ai yanzu banda lalata mana ita da aka yi.
Awan.
Kai yanzu in za ka duba inda a ce ma misali gwamnatin Najeriya mai adalci ne, ai wallahi tallahi da wa'annan mutanen Allah bai kamata su yawo a Jigawa ba. Saboda yanzu in ka je asibiti ya zama kufai, ya zama kango wallahi, babu maganin, babu kuma likitoci, bare a samu motar aihuwa kyauta.
Gaskiya dai.
Wallahi da mace daga gida kan aje asibiti mata aihu lafiya, amma yanzu billahi lazi dab mota.
Yanzu ba motar. Ba motar haihuwa lafiya.
Ai yanzu he dai komi, eh wallahi he dai gadon kara ko komi.
Iko Allah. To ni dama abin da na zo ma da shi kenan.
In dai wannan ne kar ya daga muku hankali.
Yawwa, ba damuwa.
Tafiya akwai irin su ɗan jani komanda. Kuma kai baka da hankali. Kai yanzu ana ga akwai wani daga ɓangaren can ma da zai fito ya ma magana.
Ai ni tunda kai maganan kumanda, tunda kai maganan kumanda, to fa ka ƙare magana.
Yan huro ba. Ta. Kai, ni fa nan da zan fito yanzu, baccin da kaga ina yi.
Eh.
Komanda ne muka haɗu da shi, boss ya same ni ya ce ƙarfe 6 in samu komanda.
Magana ta ƙare. Ni ma bari in je shirya, wallahi da ni za a je.
Yawwa, ƙarfe 6 dai te mana yanzu ma na kira boss yana gidan ɗan gado.
Wallahi da ni za a je wannan tafiyar.
To kai sauri ka shirya.
Allah kuwa, ai takalmin ma ba zan sa su.
Fara da Allah ya taimake ka ka shigo cikin mu da wuri. Allah wallahi. Billahi allazi da wancan mai dogon wuyan kabi. Yar uban. Ai mu in dai tafiya akwai su ɗan jana a cikin ta.